Jagora, Allah ya taimaka.
Muna maka murnar samun wannan taimako. Foundation, Allah ya saka mishi da alkhairi, kai kuma Allah ya sanya alkhairi a ciki.
Inganta wannan matsalar da muke kan sake faruwar wannan matsalar, sai muka yi ƙoƙari mu yi mu'amala kai tsaye da su yara. Ko ka kawo mana yara, za mu anshi telephone number ɗinsu, sannan in mun masu registration kuma za mu samu PIN ɗinsu, domin mun zauna da ita JAMB suka ba mu shawara cewa to abin da ya kamata shine mu samu PIN number ɗinsu ta JAMB. Wannan shi zai sa ko da ba ka samu number wayar yaro ba, to in ka buɗe PIN ɗin shi za ka shiga sai ka ga abin da ya samu. So insha Allah wannan matsalar kamar yadda muka same ta, insha Allah ba za ta sake faruwa ba. Eh, sannan matsala ta biyu, a mafi yawancin yaran ba su samu wani ƙwaƙwaran training ba da ya kamata a ce sun samu, tun da yaro wanda ya gama makaranta, ko da lafiya ya gama, to yau in kana so ka yi mishi jaraba ko buƙatar ka ƙara yi mishi muraja'a na abun da ya sani so that ya zama ya shirya wa jarabawa da ke gaban shi. So ba mu samu wannan damar ba ta mu zauna da su mu ƙara exposing ɗinsu ga examinations ko trainings ko mocks da zai taimaka musu ba. Amma Allah cikin iko ne a sannan akwai Idris Mai Nasara, ɗan Maru ne, ya samu 181 points. Akwai Bello Usman Maru, ya samu 178 points. Akwai Abdulsamad Badarawa, ya samu 179 points. Akwai Abdulaziz Jangebe, ya samu 174 points. Akwai Abba Sa'ad, ɗan Zurmi ne, ya samu 203 points. Sannan akwai Bashir Almajiri, ya samu 168 points. So akwai su da dama. So kaga mu ko da wannan, alhamdulillah, ba mu faɗi ko ba mu yi abin ba. So da ƙarshe da su jajirce su karɓi wannan dama a matsayin ƙalubale gare su, kuma kamar yadda wani mai magana ya faɗi, su ɗauka cewa bashi ne, rance ne aka ba su kuma za su biya. Sannan ina kira ga masu hannu da shuni su ma da su yi koyi da irin wannan ƙoƙari da muke yi. Abu ba daɗi ne da shi ba, madama abin alkhairi bai da daɗi. Waɗanda suka kusa da ni kamar shi chairman na lauyoyi da mai ɗaki na kawai. In kowa yana kallo na mai kuɗi, su sun san da kuɗi, mutum biyu da sun san da kuɗi, ƙarfin hali ne kawai. To irin wannan ƙarfin halin shi ya kamata a ce dukkanin mu. To ina ga shi wanda ma yana da hali, yana da zarafi. To duk ya kamata kowa ya ba tashi gudunmuwa. Yadda muke kallon gwamnati ta yi mana komai da komai, shi sa duk muka samu kanmu cikin wanda yanayi da muke ciki. Amma da kowa zai riƙa, wancan ya riƙa can, wancan ya riƙa can, wancan ya riƙa can, to ina tabbata maka yanzu daga cikin 'yan siyasa da masu kuɗi da masu hali da masu dama waɗanda Allah ya ba dama, da kowa zai ɗauki mutum goma goma duk shekara, to ina tabbata maka wata sai an ce ka kawo yaro ya rubuta JAMB, wala ka kasa kawo shi. Tunda duk gaba ɗaya ta zama nawa ne? Miliyan 4 ne duk gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya mu miliyan 4 da wani abu. So da kowa zai ina tabbata ya rubuta JAMB ba a samu. Sai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi cikin wannan karatu naku. Sai ina amfani da wannan dama yi kira ga jami'a ta FUG, kamar yadda Nasiru Adaka ya faɗi. Allah ya sani na bakin ƙoƙari na, amma ina so a ce akwai wani wakili na makaranta a nan, ina so ɗan yi wani roƙo ne. Shi wannan kuɗin makaranta da aka ƙara na yara ya kawo matsala sosai da karatun yara waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi. Akwai yara da dama da dole dole ba ta suna son su kawo karatu. Kaga ci baya ne ga al'umma. Shin ana ma boko ma Ya aka kwashe ana kallon wa musan abin da gaba ɗaya. Yanzu ma ana ɗan tattarawa, ya aka kwashe? Balle an ce gaba ɗaya a karatu. To dole ne kowa ya ba ta shi. Ina kira da ita jami'ar FUG da ta duba yiwuwar a rarraba kuɗin na makaranta. Maimakon a ce a biya lokaci guda, to su zama semester based. In yaro yana biyan 120, to a taimaka a raba mishi su biyu, ya biya 60,000 wata semester, ya biya 60,000 wata semester. Wannan shi ne.
Samun wannan dama, muna fatan kuma ku yi amfani da wannan dama kuma Allah ya ba ku nasara a cikin farawa da kammalawa. Foundation ɗin kuma Allah ya saka mata da alheri. Ta ka murna na samun wannan dama da aka yi na samun gurbin karatu a jami'a. Muna fatan Allah ya ba da nasara wajen farawa da kammalawa. Su kuma foundation ɗin Allah ya saka musu alheri. Galadi Foundation, abinda aka yi na samun wannan dama, Allah ya sa a yi amfani da ita yadda ya kamata. Allah ya ba da nasara cikin farawa da karewa. Shi kuma foundation ɗin Allah ya saka musu alheri. A madadin Bello Galadi Foundation, muna taya ka murna na samun wannan dama da aka yi na samun gurbin karatu a jami'a. Muna fatan Allah ya sa ka yi nasara wajen rubutawa da wajen samun admission da wajen kammalawa. Su kuma foundation ɗin Allah ya saka musu alheri.
Galadi Foundation, ina miƙa maka takardar shiga jami'a. Allah ya sa ta zama amfani gare ka da ƙasa baki ɗaya. Su kuma Allah ya saka musu alheri bisa ga wannan kyakkyawan aiki nasu.
Hawa Yakubu.
Saƙon gaisuwa ta zuwa ga wannan mutumi mai albarka, mai girma.